Da marayu guda 24, kuma gidan haya sun kore mu. Bayan sun kore mu gidan haya, abin da za mu ci ma wahala yake mana. Shi ne na zo neman taimako wajen ka. Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
To, na ji buƙatar ki.
Yawwa.
Amma ni baran ga miki gaskiya, ba zan miki ɓoye ɓoye ba.
To, ranka ya daɗe.
Ni wallahi tallahi ba zan taimake ki ba.
La.
Abin da yasa ba zan taimake ki ba, ban ga wasu alamomi da suka tabbatar da kina buƙatar taimako ba. Haka kuke cutar da mu, ku zo gurin mutane ƙabilu wanda ba namu ba, ku ce mazajen ku sun mutu gidan marayu, kuma ƙarya kuke, ƙarya haramun ne, babu kyau ƙarya. Yanzu da ƙwarinki da ƙarfinki ya kamata a ce kin samu kin yi aure, kin raya sunnar ma'aiki, amma kin zo nan kina tumasanci, kina dabbanci. Wallahi tallahi ba zan baki ko kwabo ba. Kuɗi na ba irin naku ba ne. Na sanya ake na samu kuɗi, duk wannan suturar da Allah ya mu halali ne, babu haramun a ciki. Ke ku abin.